Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku. ‘Yan uwana kaunatattu, yau ita ce Lahadi ta biyu ta shekara, sashi na biyu. Yau Yesu na kiranmu mu zama mashaidinsa ta kalmomi da kuma ta aikatawa. Daga karatunmu na fari, za mu ji da cewa Sama'ila ya amsa kira na Allah, ya ce masa, "Ka yi magana ya Ubangiji, ina sauraronka." Kafin nan ya samu ya amsa wannan magana, akwai wani annabi da ke zaune tare da shi, wato wanda ya koya masa tarbiyya na zama a haikalin Ubangiji, Eli. Eli ya taimake shi, ya nuna masa hanya. Mu ɗin fa, a yanayin amsa kira na Ubangiji, mukan iya taimaka wani ta shawari masu kyau, ta kalmomi na karfafawa, ta taimako ko kuɗi ko abinci ko sutura da sauransu. In mun duba karatunmu na biyu, za mu ga manzo Bulus ya na kiranmu da cewa mu zama masu rayuwa mai tsarki, domin ta baftisma dukkanmu mun zama gabobi na jikin Yesu. Wato, mu ajiye rayuwar lalata a gefe, cuci, gulma, zargi, gunaguni da sauransu. A cikin bishara fa, Yahaya Baftisma shi ma ya nuna ma almajiransa hanyar da ya dace, ya taimake su neman biyan buƙata na zuciya na zama adalai, ya ce musu, "Ga shi ɗan tunkiya na Allah," wato Yesu kenan. Da suka ji haka sun hanzarta sun je sun sami Yesu, har Yesu ya kai su gidansa, sun samu zama a wurin, ya kara musu bayani, sun samu karfafawa ta bangaskiya. Mu ɗin fa, a rayuwarmu a yau, mukan yi hanzari zuwa wurin aikata zunubi da lalata da sauransu, ko kuwa mukan hanzarta mu je mu aikata nufin Ubangiji. Addu'armu yau da kullum shine, ya Allah Uba, ka taimake mu mu gane kiran da ka mana a matsayin zama ‘ya'yanka, zama masu tsarki, saboda yau da kullum za mu ci gaba da aikata nufinka. Albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Allah ya albarkace ku. Amin.